Hukuma su ɗauki matakin da ya dace a ɗauka. Gwamnatoci, musamman gwamnan jihar Katsina, musamman gwamnan jihar Katsina, a ƙara sa ido kada wancan mai waccan da'awa ya yaudare ku da waɗansu makarantu da ke buɗewa ana karantar da mutane. Ƙarya ce. Wajibi ne ku ɗauki mataki da sauran jihohi da suke ƙoƙarin yin tasiri a wurin. In ma za a zauna da su ne da maluma a ƙure ƙaryarsu, to a ƙure. Ba ku manta da me ya faru ba na Tatsine a Kano. Su waye suka yi wancan aika-aika? Su ne 'yan Tatsine.
Addu'a farko ni Yahaya Masussuka. Ina addu'a duk inda ɗan Tatsine yake Allah ya rusa shi. Allah ya rusa 'yan Tatsine.
Amin.
Allah kuma ya ruguza aƙidar Kala Kato.
Amin.
Duk inda aƙidar Kala Kato da Tatsine take, ina fata Allah ya rusa ta.
Amin.
Allah ya ɓadda ta a doron ƙasa, ya zama babu ita, babu labarinta.
Amin.
Kai kuma in ka isa zo ka addu'a ka ce Allah ya rusa Izala da Ahlus Sunna.
Haƙin akwai ta mata.
Saboda tsabar rishin hankali ana maka maganar Qur'ani, kai kuma ka koma gefe kana labarin Tatsine. Duka wa tarihin Tatsine da mutane suke badawa, abu ne fa aka yi shi 1980, bana shekara 45 shine tarihin da ake badawa. To shi kuma Qur'ani daga annabi ya kawo Alqur'ani, a tarihin kuma da kuke badawa shekara 1447.
Ƙwarai ko.
To me yasa in za ku yi sharri kanku yake kullewa, basira ku ta ɓace? Can ni dai na hango uban daba yayo tagumi, ko menene dalilin tagumin nan? Sannan da constitution ake aiki. Constitution ya baya Haya Masussuka dama da duk wani ɗan Najeriya yayi abin da ya fahimta kuma ya bayyana abin da ya fahimta, matuƙar ba zai tada hankali ba.
Ƙwarai ko.
To tun da nake duniya ta hanyar wa'azi ban taɓa tsinkulin kowa ba.
Gaskiya ne.
Kuma a filin wa'azi na ma ban tsammanin cinnaka ya ciji wani. Tun da nake wa'azi.
Gaskiya ne.
In kuma Allah ya sa akwai cinnaka da ya taɓa cijin wani, shi ba ya yahe man. Ban taɓa da fitina ba.
Lokacin da hakan na Allah ne.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kenan yanzu matsayin mu kenan alarama.
Insha Allah.
Duk wani da ka sani zamu tattaro da yadda Allah. Bangaren ɗariƙa Qadiriyya, a Tijaniya, Ashabul Kahfi, mutanen Shi'a, sauran al'umma ma da basu danganta kansu ga ko ina ba, mu ga baki ɗaya Muhammadawa ne, masoya manzon Allah ne. Saboda haka su tun da yanzu sun ware nasu, sun yarda duk abin da zai mai manzon Allah, har suka yi to suka ce wai su ma kan wannan abun suke. Kaji wa?
Ƙwarai ko.
Amma su sun iya wasu tattaru in na wani yayi fa, su tattaru a ce a cutar da shi.
Gaskiya ne.
Maimakon shi wannan, tun da ka yarda cewa wannan abu yana da alaka da manzon Allah, to ya zaka fifita shi, shi dan uwanka akan manzon Allah? Ka ba wani ƙofa fa yayi. Maimakon ku jawo hankalin ku, ku yi mashi nuni, ku ce a'a, to wannan abu ya kamata ka gyara lafazin ka daga yau, amma ka hito ka ce wai kai wannan abun da yayi kana kan shi. Eh?
Ko laifi ne.
Eh, to ina tabbatar muku ƙasar nan za ku gane shayi ruwa ne.
Gaskiya ne.
Wallahi alazimi muna da ajanda, za ku gane shayi ruwa ne. Kaf al'umma mu masoya manzon Allah za mu yi katon kam na Muhammadawa.
Insha Allah.
Mu yi tahiya guda, kowa da irin fahimtar da ya fahimta. Ka fahimci kaza, eh, to akwai manzon Allah ya haɗa mu. Sauran inda muka samu bambanci, wannan labarin aje shi gefe guda. Abin da ya haɗa mun yahi wanda ya raba mu. Me ya haɗa mu shine manzon Allah. To duk duniya akwai abin da ya kai manzon Allah?
Babu.
To wannan abin da ya haɗa mu, mu liƙe da shi. Sauran abubuwa inda muka samu bambanci kuwa, wannan kuma kowa ya abin da ya fahimta. Saboda haka muna tare da yan Shi'a, muna tare da Ashabul Kahfi, muna tare da yan Qadiriyya, muna tare da Tijjaniya, muna tare da sauran al'umma waɗanda su basu danganta kansu ko ina ba. Mu sani manzon Allah ya haɗa mu. Saboda haka muna da katon kwami wanda zamu tafi da shi.
Gaskiya ne wannan.
Su kuma waɗannan da suka zaɓi ɗan uwansu akan manzon Allah, su je su riƙe shi. Mu riƙe manzon Allah, ku riƙe ɗan uwanku, mu ci gaba da tafiya.
Ƙwarai ku.
Wannan shine ajandar Yahaya Masussuka kusan wannan.
Alhamdulillah.
Ina.